الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 10 ga watan Zulƙada a lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare shi ya tsare imaninsa da mutuncinsa, 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatil Mursalina, wato hanyoyi na mujrimai yadda suke fito na fito da addini da kuma ƙarshe yadda take kayawa tsakanin su da suka yi fito na fito da addini da kuma ainihin wato annabawa. Wannan shine majalisi na 100 da ainihin wato 10. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi 200 a 339. A darasin da ya gabata mun ɗauko gabar da malam yake tattauna cewa al'uslubu sani shine asabbu wa shatmu, wato zagi da kuma aibatawa, ko aibatawa da zagi. To har malam ya zo inda ya ce wa hadhihi suratun wahida, wannan sura ɗaya ce min suwar israril mushrikina, daga cikin surorin da mushrikai suke dagewa ala shirkihim akan shirkarsu. A nan ba na huɗu a ƙasa sai ya ce kada aslama Abu Sufyan radiyallahu anhu, tunda a satin da ya gabata ai mun kawo inda suka yi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko to wasu sun musulunta daga baya. To al'ibratu kuma ana lura da mutum me ya ƙare da shi ba da me ya fara ba ne. To da haka shine yake cewa hasanu islamu, hukum musuluncin sa yayi kyau, wasara fi idadi sahabatul abrar, sai ya zamanto yana cikin waɗanda ake ƙirga su a cikin sahabbai. Shi yasa daga ƙarshen rayuwar sama idanuwansa guda biyu Abu Sufyan wajen difa'i ga addini ya rasa idanun, radiyallahu anhum ajma'in. Wa ma dhukira huna la, abin da aka ambata a nan gurin, la yaghuddu min manzilatihi, ba zai tauye matsayin Abu Sufyan ba. Fa innal islam yahdimu ma kana qablahu, domin musulunci yana rushe duk abin da ya faru kafin ka musulunta. Wannan dama kowa ya riga ya san cewa ka'ida ce sananniya. To su kuma 'yan shi'a yana ɗaya daga cikin wato matsalarsu shine har abin da mutum ya kafin ya musulunta in sun tashi, musamman kaga yadda suke faɗar sharrin Abu Sufyan, kai ka rantse da Allah kaman bai musulunta ba kuma bai taɓa alkhairi ba bayan ya musulunta, haka suke. To shine sai malam yake cewa amma almu'minuna min ashabi rasulillahi, amma mu'mine daga cikin sahabban manzon Allah, faqad nalahum haddun wafirun, to rabo cikakke ya same su min sabbi washatmi, na aibatawa da zagi. Wa min dalika, daga cikin wannan, ma akhrajahu al-Bukhari fi tarihi, abin da Imam al-Bukhari ya fitar a cikin tarihi nasa, an Abdullahi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi bin Mas'ud bin Kharash radiyallahu ko daga an Ibn Mas'ud bin Kharash radiyallahu anhu qala, yake cewa bainama baina nahnu natufu bil bainal Safa wal Marwa, muna cikin dawafi tsakanin Safa da Marwa, idza unasun kathirun, sai ga wasu mutane da yawa, yattabi'una fatan, suna bin wani matashi, shaban sadauki ko sadauki matashi, mutaqan biyadihi fi unqihi, wato an kuma daure shi, an hada wuyansa da hannunsa an daure.
Qultu, sai na ce, ma sha'anuhu, wannan me ya faru ne suka mai wannan daurin haka? Qalu, sai suka ce, hada Talhat bin Ubaidillah, ai wannan Talhat bin Ubaidillah ne saba'a, ai ya zama sabi'i, ana kan addinin iyaye da kakanni, ya zo ya fita ya shiga sabon addini, shi yasa muka mai wannan daurin. Wa mar'atun, sai ga wata mata, wara'ahu, bayan sa, tudamdimu wa tasubbuhu, tana ɗauke da fushi mai tsanani kuma tana zagin shi. Qultu, sai nace, man hazihi? To ita kuma wannan matar da take biye tana zagin wannan, kaga sha daure fa, kuma daurin an hada hannunsa da wuya an daure, ga mutane biye da shi a bayansa. Daga cikin wanda suke biye da shi a bayansa akwai mahaifiyarsa tana zagin shi. Sai nace, ah, to wannan kuma da take zagi wace ce ita? Qalu, sai suka ce, as-sa'abatu bintul Khadrami ummuhu, ai as-sa'abatu bintul Khadrami mahaifiyarsa ce. To kaga alaƙar uwa da ɗa, a tare za a yi maka azaba, a ce har mamarka tana goyon bayan a azabtar da kai. Ai ko ai kaga sai dai la haula wala quwwata illa billahi kawai. Al-Bukhari, at-Tarikh as-Saghir, daba'a na Halab, Darul Wa'i, shekara ta 1397, mujalladi na 1, shafi na 88. To sai malam yake cewa, wa hada ma kana yasna'uhu Abu Jahal bil mustada'afina, wannan shine abin da Abu Jahal yake yi wa masu rauni a Makka, azabtar da su, min almu'minina, masu imani. Kana ya atihim, zai zo ya same su, wahum fi adra'il hadidi, an daure su wato cikin wato sarƙa ta bakin ƙarfe. Fa yashtumuhu, ya zage su, wa yuwabbikuhum, ya zarge su, wa yatawa'aduhum bil azabi, idan ga kyace su cewa sai mun muku azaba iri kaza, ash-shadidi, mai tsanani bayan wannan wanda kuke ciki. Haka fa aka dinga yi a Makka ba. Wannan shi yasa malam ya ce, undur Abu Nu'aym al-Asfahani, Hilyatul Awliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i, bugu na uku, Beirut, Darul Kutub al-Arabi, shekara ta 1400, sannan juz'i na 1, shafi na 140. Sai ya ce, ammal yahudu wal munafiquna, amma Yahudawa da munafikai, fa innahum kanu yatahayaluna, su sukan yi dabara ne, ala sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama, akan zagin annabi. Ba za su fito kai tsaye ba, su sai su faɗi kalma wacce take ɗaukan ma'ana guda biyu. Ɗaya ya zamanto tana ɗaukan ma'ana mai kyau, ɗaya mara kyau, sai su yi amfani da ita. Yayin da masu imani za su ji, sai su ɗauka ma'anar mai kyau suke nufi, amma su ma'anar mara kyau suke nufi. Kaga Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, ya ce, wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya, a cikin su akwai wanda suna cutar da manzon Allah, wa yaquluna, suna cewa huwa uzur, shi manzon Allah kunne ne. Allah ya ce, sai mai da amsa, sai ce, qul udhunu khairil lakum, shi manzon Allah kunne ne na alheri. Me suke nufi da kunne? Wai manzon Allah in ka zo ka faɗa mai magana, duk abin da ka faɗa mai sai saurare ka, sai kyautata ma zato. Shi yasa kaga da suka ce kunne ne, sai Allah ya ce, eh, manzon Allah kunne ne, amma kunne na alheri. Ko ba gaskiya ba? Sai ya mayan musu da martani, sai ya ce, fa fi sahihi an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa, kana yahudu, Yahudawa sun kasance, alan nabi yusallimuna alan nabi, sukan yi gaisuwa ga manzon Allah, tunda Allah ya hada sai an rayu guri ɗaya a Madina, ana me, ana tare. To idan suka zo wucewa kamar abin arziki, sai su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallama. An fahimta yi? To haka suke. Idan suka yi wa annabi sallama, to sai su yi amfani da kalma mi ya ƙuluna, sai su ce, assalamu alaika. Kaga wanda ke nesa in ya ji salamu alaikum, ai kaga abin da za ka ɗauka ya ce ne assalamu alaikum. Eh, to sai su cire lamun ɗin da ma'anan mutuwa gare ka. An fahimta yi? Assalamu alaikum. To a kiyaye da Allah a daina cewa assalamu alaikum. Eh, a fitar da lamun ɗin assalamu alaikum. Eh, da zaran ka zo ka ce mutane assalamu alaikum, to abin da kake ce musu shine mutuwa akan ku. Eh, ce shi yasa kaga Allah sai ya kaito wannan cikin Suratul Mujadala, ya ce, alam tara, baka gani ma, ilal ladina, wato ilal ladina nuhu anin najwa, wanda aka hana su, aka ce su daina yin mitin din da yake ya ƙunshi saban Allah.
Summa ya'uduna limanuhu anhu, sannan sai su dawo kan abin da aka hana su. Wa yatanajawna bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, sai su halacci mitin din da suka san akwai zalunci a ciki, sannan ga sabawa manzon Allah. Allah sai ya ce wa idza ja'uka, in sun zo gurinka, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su gaida kai da irin gaisuwar da Allah ma bai maka haka. Idan suka faɗawa annabi wannan, wa yaquluna, sai su faɗa fi anfusihim, a ransu, ana cewa ai wannan mutumin annabi ne, in ka mai kaza abu kaza zai faru. To tiya muke mai gaisuwar da bata da ke kuma har yanzu Allah bai ɗauki mataki ba. Allah sai ya ce hasbuhum jahannam. Ku yi saboda haka mutum yana iya aikin banna, Allah ya ɗage mai ba ya ara mai lokaci. Allah sai ya ce hasbuhum jahannam, jahannama ta ishe su, yaslaunaha, sai sun ƙone da ita, wa bi'sal masir, wato ita ce wannan makomar tasu. To kaga in suka ce assalamu alayka, fa fatinat Aishatu ila qawlihim, ita kuma na Aisha sai ta gane abin da suke nufi. Fa qala, sai ta ce alaikumus samu wal la'ana, sai ita ta ce to halaka ya tabbata gare ku da kuma tsinuwar Allah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce mata ya Aisha, ya ki Aisha, inna Allah yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi, Allah yana son a tausasa a cikin al'amari gabaki ɗayansa. To yanzu nan gurin ya za mu ɗauki abu? Manzon Allah aka faɗa ma wannan, an ce masa assalamu alaikum da ma'anan mutuwa ta tabbata a kanka. Nana Aisha ta mai da martati ta ce wa alaikum assamu, sai ta ƙara sai ta ce walla'ana. Sai manzon Allah ya ce mata a'a, ai Aisha, Allah yana son tausasawa a cikin kowane irin al'amari. Da yadda suka faɗa ta ce sun ce ta ce wa alaikum assamu, ta tsaya nan, bata ƙara walla'ana ba. To da shi kenan. Sannan annabi sai mu ƙara nan abin cewa Allah yana son tausasawa a cikin dukkan al'amari gaba ɗaya. Ya za mu fahimci wannan? Shi yasa auna addini da adifa da emotion, haka suke faɗa ko, da fushi, sai a hankali. An fahimta yi? To shine sai malam ya ce kaga wannan hadisi akhrajahu al-Buhari fi kitabid da'awati, babu du'a'i alal mushrikina, babun da ke magana yin mummunan addu'a akan mushrikai. Hadisi juz'i na 5, shafi na 2349, rakamin hadisi 6032. Wa Muslim fi kitabis salam, babun nahy an ibtida'i ahli kitabi bis salam, juz'i na 7, shafi na ainihin wato 4, rakamin hadisi na 10. To fa in lam yajid hadha al-uslub, idan wannan hanyar ba su sa sun ci nasara ba, bai amfanar da su ba, to laja'u al-mujrimuna ko laja al-mujrimuna ila, sai su sake ɗaukan wata hanyar kuma, shine al-uslubus salisu. Kaga hanya ta ɗaya da za su fara amfani da ita, kamar yadda malam ya kawo, ita ce nabdur rasul, jifan ku da laƙubba marasa kyau da sunayen banza. Idan bai yi ba, sai a dawo zagin ku da aibata ku. Idan bai yi ba, to sai su ɗauki hanya ta uku, shine ad-darb wal ihana, duka da wulaƙantawa. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce in yasqafuku, idan suka samu dama akan ku, sai ce yakunu lakum a'da'an, za su zamanto maƙiya akan ku, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su yi amfani da ƙarfinsu a kanku, wa alsinatahum, sannan za su yi amfani da harshensu a kanku wajen zagin addininku. Da haka nan akan faɗi wa yabsutu ilaykum aydiyahum da ma'anan ƙarfi, kamar da ya ce can ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qauman ay yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Da haka akan yi amfani da aidi da ma'anan ƙarfi, tunda ko yaƙi ne wajen sarrafa makami, hannu ne ke amfani wajen sarrafa kowane irin ainihin wato makami ɗin. An fahimta yi? To wannan ayar kan mu manta cewa tana cikin suratul Mujadala, a wannan suratul Mumtahina. Sannan kuma Kafin ita akwai ayoyin da suka zo gabanta, shine ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kakku kuskura ku riƙi masoyina maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Bukhari ya kawo a Kitabul Maghazi da gurare da yawa cikin Bukhari. Ubaidullah bin Abi Rafi yake faɗa cewa Sayyidina Ali, Allah ya kare shi da yadda, ya faɗa mai cewa ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya aike ni, ana wa Zubair wal Miqdad, ni da Zubair bin al-Awwam da Miqdad, a wata ruwayan da Khalid bin Walid. Faqala, man Allah ya ce musu in taliqu hatta ataw rawdata Khakhi, ku tafi wani guri za ku kai inda ake ce masa rawda da Khakhi. Manzo Allah ya ce fa inna biha ba'ina, za ku samu wata tsohuwa, ma a ha kitabun, tattare da ita akwai wasiƙa, fa khudhu minha, ku karɓi min wasiƙar a hannunta. Qala, sai ya ce fantalaqna, muka tashi, ta adabina khailuna, dokin mu tana wani irin gudu, hatta ataina rauda ta, har sai da muka zo gurin da annabi ya ce. Fa idza nahnu bizaina, sai ga wata tsohuwa. Qulna laha, sai muka ce mata akhrijil kitaba, fito da wasiƙa ki bamu. Qala, sai ta ce ma ma'i kitabu, ai ba wasiƙa tare da ni. Fa qulna, sai muka ce masa la tukhrijanna alkitaba, ko dai ki fito da wasiƙa ki bamu, aw da lulqiyanna siyaba, ko kuma wallahi in za ta kai sai mun miki tsirara dan karɓar wasiƙar zami. Dan wanda ya ce mu zo mu karɓi wasiƙar nan wallahi baya ƙarya. Annabi ya ce akwai, ita in ta ce babu kuma ya tabbata babu, yanzu annabi ya ƙarya ko bai ba? Wannan fa shine irin sadaukarwar da sahabbai suke yi. Suka ce kuma ta ko dai ki ɗauko ki bamu, ko kuma in za ta kai ga sai mun miki tsirara wajen karɓan wasiƙan nan, wallahi za mu yi, amma wallahi ba za mu iya kowa mu ce ma annabi babu ba. Dan manzon Allah ba zai ce musu su tafi akan abin da babu ba. Kuma kaga ai ce masu ce za su same ta a guri kaza, kuma inda ya ce za su same ta a nan ɗin suka yi ne. To ya kuma zai ce akwai, su zo ita kuma ta ce babu, ita ta yi gaskiya annabi ya ƙarya? Ta ƙabe yi wa ai. To da suka faɗi haka, ƙala, sai ya ce fa akhrajatu min iqasiha, sai ta kwance kitsanta, sai ta ɗauko wasiƙa. Fa ataina biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ɗauko wasiƙan muka to wajen annabi da ita. Fa idza fihi, sai gashi a ciki an rubuta min Hatib bin Abi Balta'ata ila unasin ko ila nasib bi Makkata, daga Hatib ibn Abi Balta'ata zuwa ga wasu mutane ko zuwa ga mutanen garin Makka, min al-mushrikin, mushrikai, yukhbiruhum bi ba'd amr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana ba su labari da wani sashi na al'amarin annabi a lokacin da annabi yake shirye-shiryen zai yi fatahu Makka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ya Hatib, ma hada? Manzo Allah sai bai yanke masa hukunci ba, sai ya kira shi, sai ya ce masa Hatib, ya kai haka? An gane? Duk mutumin da yake mutumin kirki ne wani abu, to ba a yanke masa hukunci, zaunar da shi ake aji mai uzurinsa. An fahimta yi? Sai manzon Allah ya zaunar da shi, sai ce masa ya Hatib, ma hada, me wannan? Qala, sai ce ya Rasulullahi, la ta'dal alayya, kakkai gaggawa a kaina, inni kuntu ra'an mulsaqan fi Quraish. Yaqulu kuntu halifan mulsaqan Quraish, ni halifa ne nasu, da ma'anan yarjejeniya muka yi ta zama guri ɗaya, duk abin da ya shafe su ya shafe ni. Walam akun min anfusiha, ni bana cikin su, ka sani. Wa kana man ma aka min al muhajirina, amma duk wanda suke tare da kai wanda aka hijira aka baro Makka, mallahum qarabatu, suna da ƴan uwa makusanta, ya hamuna ahadihim wa amwalahum, wayanda dukiyar da suka bari a Makka da iyalansu za su iya kare su. Yace ni kuma ka san dama ba cikin su nake, ba ni da kowa, sannan na baro dukiyata da iyalaina. Fa ahabbtu idza fatatni dhalika min an-nasab fihim, sai na so tunda ni nasaba a cikin su ta kubuce min, bani da alaka da su, an attakida indahum yadan yahmuna qarabati, In riƙi wata hanya da zai sa iyalaina da dukiyata da na baro su ba su kariya. Sai ya ce walam af'alhu irtidadan an dini, wallahi ban yi haka ba saboda ridda akan addinin musulunci ko shakkat ina yi akan addini, wala ridan bil kufri ba'da al islam, kuma wallahi ban yi haka ba wai dan yadda da kafirci bayan na shigo addinin musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqakum. Sai manzon Allah ya ce wannan abin da ya faɗa, ya ce ga manufarsa, gaskiya ya faɗa, haka ne. Kun ga abin da ya yi a zahirinsa daga kaman cin amanan addini ko annabi yana shirin zai wani abu, ya rubuta wasiƙa ya ɗan sanar da su wani abu, awa annabi wahayi a ce a tura. Amma da abun ya faru sai manzon Allah ya zaunar da shi bayan an karanta wasiƙa, ya ce me yasa kai haka? Kuma a lokacin inda ya wa annabi ƙarya kuma wallahi wahayi da zai tona mai asiri. Sai manzon Allah ya ce amma innahu qad sadaqakum, lalle wannan mutumin abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Faqala Umar, sai Umar ya ce ya Rasulullahi da'ani adribu unqa hadal munafiq, banni in sauke mu wannan munafikin wuya. Eh, ko kuwa shi annabi ya ce yayi gaskiya, shi kuma Umar ya miƙi ya ce wallahi tun da ya haka munafiki da bana kawai in sauke mai wuya kai. Eh, faƙala sai manna Allah ya ce innahu qad shahida Badar. Sai manna Allah ya ce kakkamanta fa ya halacci yaƙin Badar da shi aka yi, kuma Allah ya faɗa ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, sai ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, dukkan waɗanda suka fita suka je yaƙin Badar dan Allah suka fita. Kaga sanda ya ce banni in cire wuyan munafiki, sai manzo Allah ya ce innahu qad shahida Badaran wama yudrika, mai sanar da kai la Allah ittala ala ahli Badr fa qala ma shi fa qala Allah ya wato yayi tsinkaye kan waɗanda suka halarci Badar, ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku aikata da abin da ko ga dama na yafe muku. Wannan ba ana nufin su aikata din ba. Fa anzalallahu hadhihi sura, to lokacin ne Allah sai ya saukar da wannan surar, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuke da imani, sai ce la tattakhidu aduwi wa aduwakum, kakku kuskure ku riƙi maƙiyana maƙiyanku masoya. Ko Allah sai ya ce tulquna ilaihim bil mawadda, za ku nuna masu wani abu na alamar ƙauna, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafarta da abin da aka zo muku da shi na gaskiya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sun fitar da annabi da ku. Me kuka yi musu shine an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah kawai, shi yasa suka kore ku daga garin. Da haka in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtiga'a mardati, in dai kun fito ne ku yi jihadi saboda tafarki na ya daga da kuma neman yarda ta, to ka ku yi haka. Tasuduna ilaihim bil mawadda, da ku ɓoye soyayya akan su, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lamtum. Allah ya ce na san abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'aluhu minkum, duk wanda ya aikata wannan a cikin ku, faqad dalla sawa'a as-sabil. Kaga ayar ma bata fara da ya ayyuhal munafiquna maku ya ayyuhal kafiruna, sai ta ce ya ayyuhal ladina amanu. Ashe ana iya samun mutumin kirki ya samu mai zalla, sai a dawo sai a gyara zallar da ya samu. Domin kuma yanzu ɗabi'an mu musamman a Najeriya mun ɗabi'anci da wata ɗabi'a, shine kawai ko da yaushe sharri muke nema mu yaɗa na mutane, ba alherinsu ba. Kuma wannan fa abin an matal balwa biha, bala'in ya game ko ina da ko ina. Yanzu nan in an ce maka wani abu na sharri ya faru ko a social media ne, za ga ya fi trending. Wannan ya tura mu wannan, wannan ya tura mu wannan. Nassu wannan mutumin da ya kuskure aka yi ta yaɗawa, wataƙila in ka cire wannan kuskuren da ya yi, yana da alhassanatu a rayuwar shi da ya sun kai kaso 9, amma wallahi mutane ba su taɓa yaɗa alherin ba, amma yana samun wannan kuskuren za su ɗauki wannan kuskuren su yi ta yaɗa. Haka ɗabi'ar mu ta zama a ƙasar nan. Shi yasa ƙasar ma Ba ma mata fatan alheri. Eh, shikenan. Yanzu kwanan nan daga wani ɗan jarida ne, na san shi, Alibaci yake aiki. Kwana 2 sai ban gan shi ba, ashe ya tafi Saudiya ne. Da ya dawo na ga an yi doguwar fira da shi ta kai awa 1.5. Yana faɗa cewa wallahi idan kana da naira 500,000 a Najeriya, da ka tafi Saudiya neman aiki, gara ka riƙe 500,000 ɗin kai sana'a. Eh, ka ƙyale shugabannin nan, suna da nasu matsalolin. Amma wallahi duk ƙasashen da ke zagaye Afirka nan, ko su 'yan ƙasashen, ba ƙasar da baƙo ke shigo ta babu ƙa'ida ya nemi arziki a cikin teku ce kamar Najeriya. Ba haka ba ne? To kai ba za ka gane muhimmancin ƙasar nan ba sai ran da ka tashi daga Najeriya za ka tsallaka wata ƙasa, ko da nan Nijar ne. Daga nan za ka gane cewa ƙasar tana da muhimmanci a gurinka. Sai sa kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwar a gyara ƙasar nan, abin da ya kamata a yi, amma kowa ya cire tsammani. Wanda haka sai ya zamanto da shugabannin da malaman da kowa ma za ka samu ɗabi'an mu shine kawai yaɗa sharrin mutane, ba yaɗa alherinsu. Haka fa muke yi fa. Wanda haka ya faɗa irin matsalolin da ke can, wanda dama mu mun san wasu daga ciki tunda muna ɗan leƙawa mu dawo. Ka gani? To shine kaga Allah madaukakin sarki to sai ya ce in yasafukum yakunu lakum a'da'an. Wayannan mutane in suka samu dama akan ku, dama makiya ne, to za ku kiyaye ta bayyana. Saboda waya musudu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa duk ƙarfin da suke da shi a hannunsu a kanku, wa alsinatahum, da kuma mai harshen su. Za ku ga zagin addinin musulunci ƙarara. Sannan wato wa waddu law takfurun, sannan gurin gurin suke yi yadda kuka zama kafirai suka zama kafirai, kuma ku dawo kan wannan tafarki. To shine Allah sai ya nuna cewa idan wani abu ne wanda yake da alaka da kusanci ko zumunci ko kaza zai sa yi kaza, sai ya ce to lan yanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah. Da ƴaƴanku da duk wanda kuke da alaka da shi ta zumunci da zai sa ku yi wani abu ga addini wanda ba daidai ba, to ku sani gobe alkiyama ba za su yi muku amfanin komai ba. Yafsilu bainakum, za su rabu da ku ne. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke. To kaga daga nan ne Allah sai ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatu, ai kuna da kyakkyawan abin koyi mai kifi Ibrahima walladina ma'ahu id qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. To kaga ad-darb wal ihana. Wa qad ta'arrada ar-rasul, man dan Allah ya bujuruwa wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, min al-mu'minina mu'minai, li shay'in min dalika, da wani abu cikin wannan. Fa an Abdullah ibn Jafar radiyallahu anhu qala, yake cewa lamma mata Abu Talib, yayin da Abu Talib ya rasu, urida li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama safihun min sufaha'u Quraish, sai aka bujuro wa annabi wawaye daga cikin wawayen Qurayshawa. Fa alqa alaihi turaban, ta yadda mutum yana iya ɗiba ƙasa ya watsa wa manzon Allah. Faraja'a ila baitihi, sai ya koma gidansa. Fa'atatu mar'atun min banatihi, sai mace ta zo daga cikin ƴaƴansa, tamsahu an wajhihi turaba, tana shafewa manzon Allah ƙurar da aka watsa masa a fuska. Wata biki tana kuka. Shi yasa kullum muke faɗa ma wanda ke tare da mu, ku yi haƙuri da zagin ƴan comment section, ku wanda zai kafa kyamara ya zage ka. Ka dai ga duk a iya shegen mutum yanzu ina tafiya, in dai ba mai inda ya gani kaɗai ba ne ba kowa. Ka ga dai kai ka ce bari ka ɗibi ƙasa ka watsa min a fuska, ka san abu ne wanda yake yana da wa. To ga shugaba gaba ɗaya, ga wani ɗan iska ya ɗibi ƙasa ya zubawa annabi ita a fuska. Ya za a yi? Faja'ala yaqulu, mannan Allah sai ya fara yana cewa ai bunayya, ya ki ata, la tabki, kake kuka. An fahimta, ita ce mata kake kuka, kuma yana nufin Nana Fatima ce lokacin yana cewa kake kuka. To wa ashaddu min zalika, abin da yafi wannan tsanani ma akhrajahu shaykhani, abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga wa?
Wannan kaga Ibnu Kasir, Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na nawa? Na uku, shafi 134. To wa ashaddu min dalika ma akhrajahu shaykhani an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, yake cewa bainan nabiyyu sajidun, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujjada, wa hawlahu nasun min Quraish, gefan sa akwai Quraishawa. Ja'a Uqbatu bin Abi Mu'ayth bi sala jazur. Uqbatu bin Abi Mu'ayth sai ya zo da mahaifar raƙumi. An gane? Gashi nan namba ɗaya ce, as-sala huwa jildur raqiq, shine fata mara kauri, alladhi yukhraju fihi alwaladu ko alladhi yakhruju fihi alwaladu, wanda ɗake fitowa a cikin, min batni ummihi, daga cikin mahaifiyarsa, malfufan fihi, wanda yake lulluɓa a ciki. Wal jazur shine alba'ir, raƙumi, zakaran kana au unsa. An Nihaya, juz'i na 1, shafi na 266, da kuma juz'i na 2, shafi na 336. Wal maqsud annahum aradu, sun yi nufin, ihanatahu, wulaƙanta manzon Allah, bi wad'in najasati alaihi, ta hanyar ɗorawa annaba najasa. Raƙumi ne an yanka shi ta mace, sai a ciro mahaifar a lokacin da aka yanka ta. Ka dai san tana ɗauke da jini da wasu abubuwa. To haka wannan Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya je ya ɗauko mahaifar raƙumi, fa qadafahu ala dhahrin nabi, sai da ya bari annabi ya sujjada, sannan ya ɗauko mahaifar raƙumi ya ɗora ta a bayan manzon Allah. Eh, ai mu yanzu ba wulakanci muke gani ba. Duk iya shegen mutum sai dai ya kafa kyamara ko ya je comment section ya zage ka, ko ba shi kenan ba? To yanzu ga shugaba gaba ɗaya, bayan wancan a ɗibi ƙasa a zuba mai a fuska, ya zo ya sujjada, a ɗauko salaja zuri a ɗora ta a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falam yarfa ra'sahu, manzon Allah bai ɗago kanshi ba. Fada'at Fatima radiyallahu anha, Nana Fatima ta zo, Allah ya kare ta da yadda, fa akhadatu, ta ɗauke wannan abun, min zahari, daga bayan annabi, wada'at ala man sana'a, ta yi mummunan addu'a ga wanda ya aikata wa annabi wannan. Faƙalar nabi, sai manzon Allah ya ce, Allahumma alaikal mala'a min Quraish, Allah ga ka ga waɗannan taron na Qurayshawa, ka ɗauki mataki a kansu. Akhrajahu al-Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu ma laqiya an-nabi sallallahu, babun da ke magana abin da annabi ya haɗu da shi wa ashabuhu, da sahabbansa, min al-mushrikin bi Makkah, mushrikai a Makka, juz'i na 3, shafi na 1399, rakamin hadisi 360, 3641. Wa Muslim, kitabul jihad wa sir, babu ma laqiya an-nabi min adal mushrikin wal munafiqina, juz'i na 5, shafi na 179, rakamin hadisi 100 da ainihin wato bakwai. Wa ashaddu min zalika kullihi, kai abin da yafi wannan ma gaba ɗaya shine malaki yahu, abin da annabi ya haɗa shi, min ahli ta'ifi, daga mutanen Ta'ifa. Fa fi sahihaini min hadisi Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha annaha qalat, tati lin nabi, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Shin wani wuni ya taba zuwa maka mafi tsanani akan wunin abin da ya faru a Hudu? Qala, sai ya ce, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu, na haɗu daga mutanenki abin da na haɗu da shi. Wa kana ashadda ma laqitu minhu, yana daga cikin mafi tsananin abin da na haɗu da shi, yawmal Aqaba, ranan Aqaba. Id aradtu nafsi, lokacin da na bujuro da kaina, ala ibn Abd ya Layla bin Abd Kulal, falam yujibni. Wannan mutumin sanda na bujuro masa da da'awa da kira zuwa ga Allah, bai amsa min ba, ila ma aradtu, zuwa ga abin da na yi nufi. Fantalaktu, sai na tashi, wa ana mahmumun ala wajhi, akwai bakin ciki da damuwa a fuskata. Falam astafiq illa wa ana bi qarni thalith as-sa'alib, ban farka ba sai a qarnin as-sa'alib. الحديث أخرجه البخاري في كتاب بدء الخلق، باب إذا قال أحدكم آمين والملائكة في السماء. Idan ɗayan ku ya ce amin a nan ƙasa, mala'iku ma sai su ce amin. Juz'i na 3, shafi na 118, raƙamin hadisi 359.
Wa Muslim, kitabul jihad wa sir, babu malik annabi min adal mushrikina, juz'i na 5, shafi 181. Wa qarnu tha'alib huwa qarnul manazil alladhi yuhramu, wato yuhrimu minhu ahlu Najd, inda yanzu mutanen Najd suka mai da shi miƙati, nan ne gurin. Wa fi ba'd kutubus siyar, a cikin sashin wasu littattafai na siyar, annahum agarau bihi as-sufaha, sun turo wa annabi wawaye. Faqa'adu lahu, sai su zaunawa annabi, wato siffaini, sahu biyu, ala tariqi, wasu su tsaya nan gefen, wasu su tsaya nan gefen. Fa aka zo.